Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Riko Silar Hawaye na wallafar Sadiya Muhammad Lima. Kusan mintuna 10 muka ɗauka kafin muka isa kasuwa, saboda ababen hawa sun yi yawa a hanyar. Muna fita daga mota na ce da Amina, "Kawo hannunki, ba na son ki ɓace min cikin mutane." Dariya dai ta ce, "Kai anti, ai muna tare." Murmushi na yi. Amina yarinya ce da ba za ta wuce shekaru 16 ba, amma tana da nutsuwa. Yanayin kasuwar ya yi min kyau, amma tsadar kayan sun yi yawa. Haka muka yi ta sayayya har muka kammala. Direba ya kwasa ya zuba a bayan mota, muka dawo gida har an girda salar azahar. Da alama ya aji baya gidan, kuma da mota ya fita domin motoci uku ne ke gidan, ko da muka dawo ɗaya na gani. A gajiye sosai muka dawo, sai da na watsa ruwa sannan na yi sallah, na ga an gyara gidan sosai, an jera kulolin abinci a saman tebur. Anti Maryam ta duba kayan tana yaba ƙoƙari na. Na kalle ta nace, "Sane da aiki anti, duk da baki da lafiya amma hakin yi girki?" Dariya dai tace, "Girki fara mutu, masu aiki a gidan nan sun kai su takwas. Idan kin ga na yi girki to mijina yana gari, zan masa abin da yake so ne." Waro ido ne nace, "Takwas fa kika ce anti?" Tace, "Eh mana, kin san mijina babban ma'aikaci ne, kin ga akwai sojoji biyu masu gadi na safe zuwa rana da wanda ke kwana zuwa safiya. Akwai kuma direban sa, shi ma soja ne, akwai mai wanki da guga namiji, akwai mai share-share da goge-goge, amma zuwa take yi kullum safe da yamma. Akwai mace da namiji masu girki na wanda kowa zai ci kenan, ko idan ina da baki da yawa a gidan. Sai Amina take wanke-wanke take min girkin wanda zan ci, tunda ba komai nake so ba." "Lallai anti na jinjina miki, kuɗin aikin su ma da kike biyan su, balantana na ciyar da su." "A'a, gwamnati ce ke biyan su, kuma ai ba duka ne ke kwana a nan ba. Kin ga a ciki ni da Amina ne kawai, a waje kuwa mai gadi ne ke da aikin kwana. Direba ma zuwa yake yi da safe, haka masu girki da share-share, mai wanki duk juma'a yake zuwa ya wanke da mashin na wanki, Asabar kuma ya zo ya goge shi kenan. Yanzu ki huta ki ci abinci, zuwa la'asar zaki duba min masu aikin nan, saboda ina son haɗa miyar sinasar da za mu yi gobe, a gyara kayan miyar taushe da na tumatir da za a yi. Za su gyara kaji a soya. Na ce wa masu kawo cincin da kek su bari sai da safe." Na ce, "Allah sarki, ai da na san kina so da ni zan yi cincin ɗin." Dariya dai ta ce, "Kin ga nan Abuja da kuɗin ka ba za ka wahala ba, biya za ka yi a kawo komai yanda kake so. Har girki idan kina so a yi miki ko da na mutane 100 ne, biya za ki yi, babu ruwanki da wahala. Haka wasu gidajen ke yi ranar sallah, wanka za su yi kawai su yi kwalliya, an riga da an yi oda, ko ƙarfe nawa kuke so to za a kawo muku dukkan abin da za ku ci a yinin ranar." Amma ni bana son haka saboda ba irin tarbiyyar da momi ta bani ba kenan, ko a gida ba ta yarda da hakan. Dadi yana son irin rayuwar nan ta hutu, amma ita ba ta mana haka. Labarai Anti Maryam ta yi ta bani na yanda masu hannu da shuni ke gudanar da rayuwarsu har muka gama cin shinkafa da miyar kaji sai lemo mai sanyi. Anti Maryam ta kira masu aikin nan mata biyu da ban sani ba, ta gabatar musu da ni a matsayin kanwarta. Cikin girmamawa suka gaishe ni, ta faɗa musu zan zo in duba aikin da za a yi idan an yi sallah. A ɗakinta muka yi sallah, ta bani doguwar riga 'yar kanti na saka, ta raka na muka shiga babban kicin da ke ƙofar baya. Nan na ga masu aiki sun fara. Kujera ta ja ta zauna, inda daga nan za ta ɗan taya da hira da kuma ɗanɗane. Murmushi suka yi, na lura akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninta da su. Tana ba su girman su na 'yan adam kuma waɗanda suka girme ta, saboda ɗaya dattijuwa ce za ta kai 40. Ɗayar kuma ina ga bazawara ce, domin ƙabila ce, ita ma ta bawa 30 baya. Hirar ban dariya maman Kafa yake ba mu, ita dai Rabi hankalinta na kan aikin, na lura ba mai yawan son magana ba ce. Aiki kam an shashi saboda sai na saka musu hannu muka samu aka kammala bayan isha'i. Wanka na sake yi, cikina ya cika da ƙamshin nama, na kasa cin komai da daddare. Sai ruwan shayi ba madara da na sha. Na yi wa Anti Maryam sallama ina son kwanciya saboda in samu damar magana da Isuhu. Godiya ta yi min sosai, ta ce ita ma waya za ta yi da mijinta kafin ta kwanta. Kayan bacci na saka na rufe ɗakin ta ciki na haye gado sannan na kira shi. Katse kiran yayi ya kira ni. Ya ce ‘yan kasuwa sai yanzu aka dawo? Murmushi na ce a'a, bayan na dawo aiki muka yi shi yasa. Ya ce ka ji manya, me aka shirya mana ne? Na ce a'a, Kana garin ku ina nan, me za a shirya kuwa? Ya ce Allah ya dawo da ke lafiya, ki shirya min nawa abincin sallan, na yi kewar girkin ki sosai. Rufe idanuna na yi kamar yana gani na. Hira sosai muka yi wanda ya shafi rayuwa da kuma ci gaban rayuwarmu. Babu wata kalmar so ko soyayya da ya shiga tsakaninmu har ya kashe wayarsa. Ban damu ba saboda na san yana so na har ga Allah ko da bai maimaita min kalmar so ba. Na san ya dawo ne a karo na biyu domin ya gyara alaƙar da ke tsakaninmu ta baya. Tun cikin dare nake fama da matsananciyar ciwon mara, ko kwakwaran motsi na gazayi, sai rubda ciki kawai na yi. Hawaye na ambaliya a kumatuna har suka gaji suka bushe. Na yi yunƙurin tashi ko wanka ne in yi amma na kasa har gari yayi haske. Ina jin wayata na ruri amma ba zan iya ɗagawa ba. Alamar turo ƙofa na ji, idanuna na limshe. Gani na a kwance ta juya za ta fita, na yi mata alamu da hannu. Murmushi ta ce, gajiya ne haka? Na kira wayar ki shiru shi yasa na shigo duba ki. A hankali na farta, wallahi ciwon mara mai tsanani na kwana da shi. Wanka nake so na yi amma na kasa tashi. Ta ce Allah sarki, dama ya saba yi miki haka ne? A kunyace na yi magana na ce gaskiya tun ina gidan Isuhu rabon da yi min haka. Dama ta san da labarin na taɓa aure. Ta ce yanzu dai bari in taimaka miki ki watsa ruwa ko ti ne ki sha sai mu je asibiti. Abin nan ba wanda za a zauna ba ne tunda kusan watanni 6 zuwa 7 baki sake jin ciwon ba sai wannan lokacin. A hankali ta kamo ni na shiga ban ɗaki tunda akwai ruwan zafi. Na yi wankan da ƙyar. Wani ikon Allah, jinin ɗan kaɗan ne ya zo tsinkakke da shi da zare-zare kamar ba jini ba. Ko da na fito Amina ta shigo da babban tire ɗauke da kayan shayi. Antu Maryam ta haɗa min Nescafe da madara da zuma, da ƙyar na iya shan rabin kofi, ina sanye da doguwar riga, ta kamo ni muka sako a hankali. Ya aji na kwance a saman kujera kamar yadda ya saba sanye da jallabiya parasol. Gidan sai tashin kamshi yake yi alamar har an gyara, gefe ɗaya kuma kamshin abinci ne. Zaunar da ni ta yi a saman kujera a hankali ta ce sannu kin ji? Na aika Amina ta duba driver, idan ya shigo sai mu je asibitin. Da gefen idanu yake kallon mu. Hajiya Anti Maryam an tashi lafiya? A taƙaice ta bashi amsa da alhamdulillah, amma ba a gidan nan ka kwana ba ko? Tashi zaune yana murmushi ya ce, a nan na kwana mana, ban dawo da wuri ba ne kawai sai 12. Allah ya shirye ka aji. Idan har baka rabu da Fa'iza ba, ina mai tabbatar maka sai kayi nadama mara amfani a rayuwarka. Allah ya taimake ka bata koya maka shaye-shaye ba, bare ka kwaso wa kanka cutar zamani. Murtuke fuska yayi ya ce bana son irin haka. Idan magana zaki yi min bai kamata kina yi a gaban kowa da kowa ba. Komai yana son sirri aiko. Dauke kaina na yi saboda baya gabana a yanzu, ciwo na ma kadai ya ishe ni. Amina ce ta dawo ta zube a ƙasa ta ce anti, mai gadi ya ce bai shigo ba, amma kin manta kin ba su hutu yau saboda bikin sallah? Goshi ta dafa ta ce inna lillahi, wallahi na manta na ba su hutu yau, gashi ba zan iya jan mota ba saboda jikin nan nawa. Da wutsiyar ido ta kalla aji ta ce oga, ƙarfe nawa za a yi sallah ne? Agogo ya duba ya ce 9 na ji sun yi sanarwa. Agogon bango ta duba ita ma ta ce akwai sauran lokaci, yanzu ƙarfe 8 ne da minti 5, tashi ka ajiye mu a Rahama Clinic sai ka dawo ka tafi masallacin, idan mun gama zan ga yadda za a yi mu dawo. Jikin ne ya tashi ne? Ta ce a'a, sista ɗinka ce take jin jiki, wallahi bata samu bacci ba. Abinka da mutum mai matuƙar tausayi sai ya mance da abin da ke tsakaninsa da Ramatu na rashin jituwa. Ya ce Allah sarki, ina ki ɗin mahanzarta kada ta galabaita. Anti Maryam ta ce Amina shiga ɗaki na suna nan a gaban miro sai ki ɗauko masa. A gurguje ta ɗauko ta bashi ya fiddo motar. Gidan baya Anti Maryam ta taimaka min na zauna, ta shiga gaba ya ja motar a tsiyace. Wani irin farin ciki ta ji domin tana son daidaita tsakanin Ramatu da ya aji, ko babu komai zumunci zai gyaru, za ta raba shi da shegiyar Fa'izar nan wacce ta san wayo kawai take yi wa yaron saboda ta gan shi da kuɗi. Sannan Ramatu, gaskiya kina jin jiki, wannan irin ciwon mara haka? Tsaki ya ja ya ce, hala wannan ciwon naku na mata ne na wata-wata. Hakanan Safiya ke fama duk wata sai an yi mata ƙarin ruwa sannan take dawowa hayyacinta. Hon yayi a wani tafkeken gate, mai gadi ya fito ya duba. Ganin mara lafiya ce ya koma ya buɗe gate ɗin. Tafkeken asibitin kuɗi ne an rubuta Rahama Clinic and Maternity inda aka tanada saboda ajiye motoci ya adana. Anti Maryam ta cije leɓe ta ce wai bayana ya riƙe, anya zan iya fitowa kuwa, gashi ba za ta iya tashi ba. Ko za ka taimaka mata ne? Rufe gidan gaba yayi ya buɗe inda nake a hankali ya miƙa min hannunsa alamar in zo. Yanda ya kafe ni da ido sai na ji sansa ya dawo min sabo fil. Cije leɓe na na yi a hankali na miƙa hannuna cikin nasa sai na ji wani sanyi tun daga tsakiyar kaina har zuwa tafin ƙafata. Taimaka min yayi, kaina na saman kafaɗarsa, hannunsa ɗaya a cikin nawa, ɗayan kuma yana zagaye da ƙuguna. Kallon Anti Maryam yayi ya ce, ta ina za mu fara, kin san ban san yadda asibitin yake ba. A hankali ta yunkura ta rufe motar ta ce mu je, tana gaba muna biye da ita a baya.
Sai aikin sanni yake yi min har muka isa reception. Anti Maryam ta dubi wacce ke wurin tace, "Dr. Sulaim tana ciki kuwa?" Cikin girmamawa ta amsa mata, gaba ta yi muna biye da ita har wurin ofis ɗin da aka rubuta Dr. Sulaim a sama. Ta ce, "Ku zauna a nan, bari in ganta." Kujerun da ke gefe alamar nan marasa lafiya ke zaman jiran likita muka zauna. Ya gyara mun kwanciya a jikinsa yana shafa bayana a hankali yana furta mun sannu. Gwangwasawa ta yi zuwa ɗan lokaci aka bata damar shiga. Da murmushi suka kalli juna da wata kyakkyawar ba Indiya da ke zaune a wani kujera, gabanta babban teburi ne da shirgin takardu da kayan aiki. Miƙewa tsaye ta yi cikin harshen Turanci ta tarbi Maryam suka rungume juna. Wurin zama ta nuna mata cikin kulawa ta ce, "Sista Maryam, ya kwana biyu, jikin na ya tashi?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Sista na ce take fama da serious menstrual cramp." Dr. Sulaim ta ce, "Ayya, tana gida ne? Mu je yanzu a duba ta." Murmushi ta yi saboda halin girma da mutunta ɗan adam irin na Dr. Sulaim, shi yasa asibitin nasu baya rabuwa da tarin marasa lafiya saboda kulawa da kuma taimakawa marasa lafiya da ƙarfin jikinsu suke yi. Ga ta nan a waje, na ce su ɗan jira. Ta ce, "A please ku shigo mana, ni ma zan koma gida kenan, wata patient na duba wacce aka kawo da asuba, dama yau ina off ne saboda shagalin sallah." Fitowa ta yi, ta yi mana alamu da mu shigo. Taimaka min yayi muka shiga, ya zaunar da ni. Zai fita ne ta dakatar da shi da faɗin, "Kai ba mijinta ba ne, ka dawo mana." Kallon Anti Maryam yayi sannan ya kalli dakta, zai yi magana ta ce, "Please zauna mana." Zama yayi, Anti Maryam ta ce, "Ina zuwa, zan gaishe da wasu mara lafiya." Doctor ta ce da ni, "Sannu, ya kike ji?" A hankali na faɗa mata, na ce cikin dare ya fara yi min ciwo sosai. "Okay, dama haka yake miki ne?" Ta ce, "Eh, amma tun da na yi aure bai sake yi min ba, kusan wata 7 kenan sai jiya." Murmushi doctor ta yi ta dubi Aje ta ce, "Kana yawan tafiye-tafiye ne?" Tunani ya shiga yi, menene kuma ya danganta shi da lalurarta? Ya ce, "Eh, ina makaranta a Tokyo, na zo hutu ne ma yanzu." Kallonta ta maido wurin Ramatu ta ce, "Jinin ya fara zuwa ne?" "Eh, amma na gan shi kaɗan ne, tsinkakke kamar ba na al'ada ba." Ɗan shiru ta yi sanin ta ce, "Ka ɗaura ta akan gado, zan duba ta in gani ko akwai wata matsala." Ina ji ina gani ya aji ya ɗora na a saman gado. Ta yi amfani da wata na'ura tana kallon kwamfuta har ta kammala sannan ta dawo kujerarta. Anti Maryam ce ta turo ƙofar lokacin na sako a hankali na zauna. Ta ce, "Gaskiya akwai matsala Maryam, garin yaya haka ta faru?" Kallo na Anti Maryam ta yi ta ce, "Wace irin matsala kenan, doctor?" "Akwai dead sperm da yawa a bakin mahaifarta, ya taru ya zamo datti wanda ya toshe inda ƙwan halitta zai shiga ko kuma jinin ya fito da kyau. Idan ba a magance da wuri ba zai iya komawa pelvic inflammatory infection." Anti Maryam ta ce, "Menene kuma shi haka?" Murmushi likitan ta yi ta ce, "Wani nau'in infection ne na female reproductive organ. Hanyoyin da ake samun pelvic inflammatory su ne ta hanyar sexual transmitted infection, ko kuma mace ta yawaita biya wa kanta buƙata da hannunta ko kuma wani abu, ko kuma mace ta sadu da mabambantan maza, ko kuma matan da ke amfani da IUD." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da ya fito daga bakin Ramatu. "Ka cuci rayuwata ya aji, ba zan yafe maka ba. Kai ne sanadi, ka lalata min tarbiyya, ka saka min cuta, sannan kuma." Anti Maryam ta rufe mata baki tana faɗin, "Dalla ya isa haka nan. Ko ma menene ba a nan ya kamata mu tattauna irin wannan batu ba." Dama Dr. Sulaim ba ta jin Hausa ko kaɗan. Dokta ta yi magana da Turanci ta ce, "Ba abin damuwa ba ne. Ita da shi za a ɗibi samfur ɗin jinin su, fitsari, a yi gwaje-gwaje. Idan abin da sauƙi sai a san abin yi. Saboda dai shi maganin PID ko kin warke zai dawo idan ba a sha tare da miji ba. Idan ba haka ba zai rinka tafiya yana dawowa." Landline ta ɗaga ta kirawo, aka zo da abin ɗiban jini. Ta nuna min banɗaki na yi fitsari. Shi kuma aka tafi da shi inda za a karɓi nasa fitsarin. Dokta ta dube ta ce, "My sister, ki kwantar da hankalinki, mu ƴan uwanki ne mata, ki faɗa mana gaskiya idan yana tauye miki haƙƙin aure, tunda ba zama yake yi a gari ba." Hawaye ne masu zafi suka kwararo daga idanuna, na ce, "Ni fa aure na ya jima da mutuwa kuma ba shine mijina ba." Kallon kallo doctor ta shigayya tsakaninmu. Ta ce, "Ya salam, ai ba ku yi min bayani ba, gashi na tura shi wurin gwaji." Murmushi Maryam ta ce, "Kada ki daga hankalinki doctor, wannan family issue ne kuma is highly confidential, saboda haka ki yi aikin ki kawai." Ajiyar zuciya ta sauke saboda ba ta son abin da zai janyo mata matsala akan aikinta. Wani haushi ne ya cika zuciyar ya aji saboda ya rasa sallar Idi a banza saboda wata lalura da bai shafe shi ba. Mun jima a asibiti kafin aka gama komai, sakamako ya nuna ina ɗauke da yeast infection, shi kuma gonorrhea. Shawarwari ta ba mu yadda za a magance matsalar, domin a maganganunta ta tabbatar mana da cewa yawan mu'amala da matan banza shine ke kawo wa maza wannan matsalar. Magunguna da allurai ta ba mu na sati 2, nan aka yi min nawa allurar a jijiya kala biyu, shi ma aka yi masa nashi.
Ta bani wani magani na ruwa da zan sha saboda ciwon mara. Nan take ina sha kamar an ɗauke min ciwon kuwa. Fuskarsa a murtuke muka baro asibiti. A cikin mota kam ruwan masifa da bala'i ya shiga yi. Anti Maryam, kin ci amana ta wallahi da kika haɗa ni da agola a matsayin abokiyar rayuwa. Wai saboda makirci kina faɗa wa doctor matata ce. Wani irin tsaki na ja, na ce, akwai babban makiri butulu. Irin kaɗan akuya kawai mazinaci, kana ɗan musulmi ka zubarwa da iyayenka mutunci saboda son zuciya da lalaci. Ƙarya aka yi maka? Ba kai ne ka koya min istimna'i ba? Za ka rantse da Allah baka taɓa aikata zina da ni ba? Barki ya ja da ƙarfi, motar ta tsaya, yana ƙoƙarin fita. Anti Maryam ta riƙe hannunsa ta ce, me za ka yi? Kada ka kuskura ka yi wani abu. Domin wallahi kana mata wani abu zan kira abbanka in faɗa masa abin da ke tsakaninku. Da irin lalacewar da ka zo kana yi a Abuja ba da saninsa ba. Da ƙarfi ya buga saman motar, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Ya watsa wa Anti Maryam kallon banza sannan ya ja motar a guje. Kowa cikin mu hankalinsa a tashe da abin da yake tunani a zuciyarsa. Har muka isa gida aka buɗe gate, ya je motar bai yi wa kowa magana ba, ya shige ɗakin da aka sauke shi. Anti Maryam ta taimaka min muka isa ciki. Tana ta rarrashi na, ta samu na shiga wanka, ita ma ta shiga wanka. Tsakanin dawowar mu zuwa yanzu mintuna 30 ne, kowa ya sha kwalliya kamar babu abin da ya faru. Muna zaune a falo, baƙi na ta zuwar mata gaisuwar sallah. Isuhu ne ya kira ni, na koma ɗaki domin har lokacin ba mu ga ya aji ba. Gaisawa muka yi da Isuhu cikin mutunci. Ya ce yana gidanmu ga inna mai gaisuwar sallah. Cike da farin ciki muka gaisa har da sa Ahmadu. Mun jima a wayar suna bani labarin abin arzikin da Isuhu ya yi musu. Daga bisani ina ji inna ta ce su bashi wayar kada katinsa ya ƙare. Godiya sosai na yi masa, ya ce zai kira ni da daddare. Yinin ranar gidan cike yake da 'yan uwa wanda ke cikin gari zuwa abokanan arziki, sai ciye-ciye ake yi da shaye-shaye, abin gwanin ban sha'awa. Zuwa ƙarfe 9 na dare gidan yayi tsit, kowa ya kama gabansa. Daga ni sai Anti Maryam ke kwance a falo muna kallo, sai ga aji ya shigo da sallama ya nemi wuri ya zauna. Kansa a ƙasa ya ce, ina so mu yi magana Anti Maryam. Tashi ta yi zaune ta ce, ina jin ka Sabitu. Kallo na yayi da gefen idanu ya ce, ta ba mu wuri. Anti Maryam ta ce babu inda za ta je tunda ita ɗin ba bare ba ce. Tashi na yi zan wuce ta ce, ke dawo ki zauna. Na san maganar ya shafe ki dama kuma ina son ganin ku gaba ɗaya. A sanye na zauna. Shiru ne ya biyo baya. Daga bisani ya ce, tafiya zan yi gobe har na yi booking flight ma, shine fitan da na yi ban dawo da wuri ba. Na ga kin fi santa a kaina, baki ɗauke ni a matsayin ɗan uwanki ba. Kawai gwara in tafi, amma kada ki manta ina da kuɗin da zan sauka a hotel ko da wata nawa zan yi har in gama abin da ya kawo ni. Amma na zaɓi zama a wurinki ne saboda amincin da ke tsakaninmu. Na yarda da ke, na faɗa miki sirri na, sai gashi a gaban mutane kike tozarta ni kina ce min fuska. Ita Fa'izan da kike zagi kullum kada ki manta abokiyarki ce fa, ba ita ce ta yi kanta ba, haka Allah ya jarabce ta da rashin kamun kai. Tunda ba daga sama ta faɗo ba, tana da iyayenta sun ba ta tarbiyya gwargwadon iyawarsu. Baki sani ba ko a sanadina Allah ya shirye ta tunda aure zami, soyayyar take yi min yafi wanda nake yi mata. Murmushi ta ce, ina bawa kowa haƙuri a cikin ku, wanda na yi wa ba daidai ba ya yafe min, ajizancin ɗan adam ne. Babu wanda na gayyato gidan nan da niyyar ƙuntata masa ko kuma kaskanci, saboda ba zan ji daɗi ba idan wani ya musguna wani a cikin ku. Soyayya ba zai taɓa zama waƙiyayya ba. Na san kun so junanku, wasu 'yan dalilai marasa tushe da ma'ana ne suka shiga tsakaninku, wanda na san rashin fahimta ne kawai ya kawo wannan abun. Aji kai namiji ne kuma kai ne babba, ko menene ta yi bai kamata ka kyamace ta ko ka juya mata baya ba. Ko da Allah ya cire maka santa a zuciyarka, rabuwar mutunci shine yafi, saboda rayuwar ba ta da tabbas. Kaga hanya zaka bi. Ita ma jibi za ta koma, dama ni ce na kirawo ta ta zo ta taimaka min na kwana 2. Ba zan maka dole akan Faiza ba, kai abin da kake so, amma ina mai tabbatar maka ba aurenka za ta yi ba, kawai ɓata maka lokaci take yi. Wannan yarinyar Ramatu idan baka nemi gafarar ta ba, Allah ba zai ƙyale ka ba haƙƙinta da ke kanka, saboda mugun abin da ka koya mata, ka san illarsa a lafiyar mace ko? Cutar da istimna'i ke yi wa gaban namiji ko farjin ya mace ya fi cutar da ciwon sanyi ko basar ɗan Kano ma suke yi a jikin ɗan adam. A musulunce istimna'i haramun ne, bayan haramun ne akwai cutarwa babba ga lafiyar jiki. Duk namijin da yake aikata zinar hannu, hakika ya gama lalata jikinsa. Ba zai iya kataɓus ba yayin da ya zo mu'amalar aure. Haka ita ma macen take istimna'i ta riga da ta gama rikirkitar da jikinta bisa ɗora shi akan wata ɗabi'a mummuna wadda za ku iya rasa lafiyar jikinku gabaki ɗaya. Saboda haka istimna'i na cutar da zuciya ta hanyar da mutum yake mugun tunanin cewa yana mu'amala ne da wata, ko da a ce wannan matar matarsa ce kuwa ko kuma ba matarsa ba, ko ta hanyar kallon bidiyo ko hoton batsa waya.
Babu shakka hakan na janyo rasa nutsuwa yayin da ya zo yin asalin mu'amalar aure. Saboda zuciyarsa ta saba da karkataccen tunani, saboda haka zuciyarsa ta riga da ta rasa nutsuwa gaba ɗaya. Haka su ma mata masu aikata maɗigo suke fama da irin waɗannan matsalolin saboda suna amfani da hannayensu ne, wanda hakan kan haddasa cututtuka daban-daban kuma iri-iri. Kuma dole ne su ji idan ba maɗigon nan suka yi ba, ba sa gamsuwa, kuma ba sa sha'awar ɗa namiji kwata-kwata. Kuka sosai nake yi har da shishsheka saboda tsoro da fargabar da suka rufe ni. Ina duba girman zunubin da na aikata wa Ubangiji da illar da na yi wa kaina. Ya aji ne ya rintse idanuwansa ya ɗaga kansa sama, sai kawai gani muka yi hawaye na gwangwarowa daga idanuwan nasa. Anti Maryam tausayinta ya cika mu tace kawai maganinsa idan kun shirya tuba na haƙiƙa. A sanye ya ce, "Anti, menene maganinsa? Saboda na jima ina aikata wannan abun kusan shekaru 3 baya, shi yasa san bana jin daɗin zinar da nake aikatawa." Ta ce Allah gafurur rahim ne, da farko mutum kawai ya tuba ya daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya ba mu shawara mu dinga azumi idan sha'awa ta dame mu. Saboda haka babu wani uzuri mutum ya zo ya kallafa wa kansa wata masifa yana biya wa kansa buƙata. Ku sani laifin zina ake rubuta muku saboda ayar da ta yi magana akan siffar 'yan aljanna a cikin suratul mu'minun. Saboda haka babban magani na farko shine mai aikatawa kawai ya daina ya tuba kuma ya yi ta istighfari, sannan ya dinga azumi ko kuma ya yi aure. Ko da yake ana samun masu auren ma wasu suna yin istimna'in kuma maza da matan duk gaba ɗaya. Saboda haka a tuba a daina zinar hannu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade